Ya sake cewa wa min haythu kharajta, ta inda duk ka fito lokacin sallah yayi kake son kai sallah, fa walli wajhaka, to ka juyar da fuskarka shatr al-masjid al-haram, sashin da masallaci mai alfarma yake na Makka. Wa innahu, lalle abin nan da ake sanar da kai, lal haqqu min rabbik, shine gaskiya daga wurin Ubangijinka wanda Allah ya saukar maka ta fuskar wahayi. Wa ma Allahu bi ghafilin amma ta'malun, Ubangiji ta'ala bai zanto ba mai gafala dangane da abin da kuke aikatawa ku mutane. Sai kuma Allah.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Wa min haythu kharajta, ta inda duk ka sake fita lokacin sallah ya kake son kai sallah, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, to ka juyar da fuskar ka sashin da masallaci mai alfarma yake. Wato an maimaita wannan magana har sau uku. Na farko, qad nara taqalluba wajhika fi as-sama falanwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Na biyu shine muka tashi a kansa yau, na uku kuma shi malam ya karanta yanzu. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa innahu lal-haqqu min rabbik. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum, a duk inda kuke, fawallu wujuhakum shatra, to ku juyar da fuskokinku sashin da masallaci mai alfarma yake, kuna mai fuskantar sa a matsayin alƙibla lokacin da za ku yi sallah. To wannan mai mai da aka yi su uku, sai waɗansu malamai suka ce kasancewar shine farkon hukunci da aka shafe a cikin musulunci, akwai buƙatar a jaddada wa mutane shi ba so ɗaya ba har so biyu har so uku dan abin ya tabbata cikin zukatansu. Shi yasa aka yi takrar littauki don ƙarfafa ma'ana. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, magana ta farko wajen fawalli waje haka shatar al-masjid al-harami na farko ana magana ne ga idan kana kallon Ka'aba ga ka gata. Amma na biyu, wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa innahu lal-haqqu min rabbik, ana magana ga mutumin da yake cikin garin Makka a wata unguwa daban inda baya samun damar ganin Ka'aba ido da ido. Wajen na uku, wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, wannan ana magana ga mutumin da yake sauran bangarori na duniya. Ina fata an fahimta, wanda yake a garin da ba Makka ba. Wato na farko idan mutum yana ganin Ka'aba, na biyu yana cikin Makka amma baya ganin Ka'aba, na uku idan yana sauran wurare. To wannan wani zancen da waɗansu malaman suka yi, waɗansu kuma suka yi wani zancen makamancin wannan amma ba wannan ba. Suka ce na farko idan mutum yana ganin Ka'aba, na biyu idan mutum baya ganin Ka'aba a ko ina yake a duniya, na uku idan mutum ya kasance kharajan musafiran, mutumin da yake matafi a halin tafiya. To da mu ce taukidi ne, da mu ce a'a kowane zance cin gashin kansa yake yana ba da waɗannan ma'anoni guda uku da muka yi bayanin su yanzu, wanne ya fi dacewa? Shine malamin suka ce idza dara lafzu bayna at-tawkid wa at-ta'sis fal aula hamluhu ala at-ta'sis. Idan dai lafazi ya zanto kila ya ba da ma'ana ta tawkidi, ƙarfafa wata ma'ana da yake baya, kila ya kawo sabuwar ma'ana, to ɗaukan shi akan ya ba da sabuwar ma'ana ya fi muhimmanci sama da ɗaukan shi akan tawkidi ke, la'anna al-asla at-ta'sis lat-tawkid. Dan tawkidi ba shine asalin zance ba, kawo shi ake daga baya, amma at-ta'sis gina sabuwar jumla da zaka ba da sabuwar ma'ana shine asalin zance. Akan yi zance ne dan a ba da sabuwar ma'ana, ba dan a ƙarfafa ta baya ba, amma wani lokacin a iya ƙarfafa ta baya. Ina fata mun fahimta. Wa haythu ma kuntum, abin inda kuke, fa wallu wujuhakum shatrahu, ku juyar da fuskokinku kuna masu fuskantar wannan masallaci mai alfarma, li'alla yakuna lin-nasi alaikum hujja, domin kada mutane su samu hujja akan ku. Su wane ne mutane da ake cewa kada su samu hujja akan ku? Shi ne waɗansu malaman tafsiri suka fassara su da cewa Su ne wato ainihin ahlul kitab. Kada Ahlul kitabi su samu hujja a kanku, domin inda a ce kun ci gaba da sallan kallon Baitul Maqdis kuna sallah, to da Ahlul kitabi sun samu ta cewa, musamman Yahudawa, cewa gashi suna kallon alƙiblar mu amma sun saba wa addini. To amma sai Allah ya canja muku da alƙibla ta wato ainihin Ka'aba. Kaga yanzu ba su iya cewa kun ba alƙiblar su kun saba aqidar su, dan yanzu alƙiblar ma an canja muku ba irin tasu bace ba. Shine li alla yakuna lin-nasi alaikum hujjatun illa allazina zalamu minhum, sai fa waɗanda suka zalunci kawunan su daga cikin su. To su wane ne allazina zalamu? Allazina zalamu a nan gurin mutanen Makka, domin su ne waɗanda suke shirka. Az-zulmu shine ne ashirk. Ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim wal kafiruna hum adh-dhalimun. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. كذا الظلم شيء الشرك. إلا الذين ظلموا، sai fa waɗanda suka yi zalunci minhum daga cikin mutane, su kam ko yaya sai sun samu ta cewa shi ne abin da mutanen Makka din suka rinka cewa a tunda ma ya dawo yana kallon alƙiblar mu ta Makka, zai dawo ma a sannu a sannu zuwa ga addinin gargajiya din na bautar gumaka din, bautar Lati da Uzza. Ba dai ya zo yanzu da ba yana kallon Baitul Maqdis ba, yanzu ya dawo a hankali zai dawo. Shine illal ladina zalamu minhum, sai sun samu cewa ko da ba su da gaskiya, ba wai suna da gaskiya ba. Waɗansu malamai kuma suka ce illa ɗin nan istisna'un bi ma'anar wawi, an gane ko ma'anarsa li alla yakuna lin-nasi alaikum hujja, dan kar Ahlul kitabi su samu hujja akan ku, illa allazina zalamu, ha kuma kar waɗanda suka zalunci kawunan su samu hujja akan ku. Sai zanto illa bi ma'ana alwawi kenan. Ma bil Madinati darun ghairu wahidatin darul khalifati illa daru Marwana. Kaga illa daru Marwana bi ma'ana wa daru Marwana. Wa kullu akhin mufariquhu aquhu la amru abika illa al-farqadani, ay wal farqadani, illa bi ma'ana al-waw kenan. Waɗansu kuma sun raunana wannan lugar suka ce ba shahararriya bace a wajen Larabci, tana nan istisna'i yana nan akan babin sa, ba wai ainihin ya zo ne bi ma'anar wawu ba. In mun ɗauki istisna'i yana nan akan babin sa dai, wallazina zalamu minhum sunni mutanen fala takhshawhum wakhshawni. To a nan gurin in mun ɗauka a cewa mutanen Makka ake nufi illal ladina zalamu minhum, wanda shine ya fitowa zahiri a tafsiri, sannan sai muka ɗauki istisna'i cewa yana nan a babin sa istisna'i, to me ya kamata ya zanto istisna'un muttasil ko munqati? Ya fi kamata ya zama al-istisna al-munqati, domin kafiran Maka jinsi ne, ahlul kitab kuma wani jinsi ne daban. Kaga nan al-mustasna min ghairi jinsi mustasna minhu, ina fata an fahimta, sai zanto illa bi ma'ana lakin, sai dai amma waɗanda suka zalunci kawunansu daga cikin su, fala takhshawhum, kar ku ji tsoron su, duk zargin da za su yi su je su yi, wakhshawni, ku ji tsoro na ni kadai da Allah. Wa li utimma ni'mati alaikum, zan cika ni'imata a gare ku. Cikakkiyar ni'ima ita ce shar'anta muku abin da ya dace da ku na dokoki, sawan abin da ya shafi ibada, sawan abin da ya shafi ma'amaloli na rayuwa, doriya akan abin da aka shar'anta muku na aqida, abin da ya kamata zuciya ta kudurce, wanda gaba ɗayansa wanda ya dace da rayuwar ɗan adam. Ba abin da ya dace da ɗan adam a ban ƙasa sama da dokar da Allah sai ya tsara masa. Dukkan dokar da ba Allah ne ya tsara ta ba, sai ka samu akwai rashin dacewa da juna ta tsakaninta da mutane. Amma dokar da Allah ya tsara ita ce take dacewa da mutane. Wali utimma ni'mati alaykum, zan suka ni'ima ta a gare ku ta hanyar shar'anta muku duk abin da ya dace ga maslahar ku ta rayuwa, maslahar ku ta addini. Wa la'allakum tahtadun, kuma domin ku zanto shiryayyu cikin fusko. Sallatin.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون.
Allah ce kama arsalna fikum, Wato zan cika ni'imata a gare ku kamar yadda dama na aiko a cikin ku rasulan, wato manzo na musamman shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulan wato kamar san muku rasulan minkum, manzo daga cikin ku ko mutane, wato jinsin halittar ku bai saba muku ba. Yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyin mu, wa yuzakkikum, yana tsarkake ku daga munanan halaye zuwa ga kyawawa, wa yu'allimukum alkitaba wal hikma, kuma yana karantar da ku alkitab, shine littafin da aka saukar a kansa, wal hikma, sannan yana koyar da ku al hikma, shine sunna ta ce sallallahu alaihi wasallam. Domin al-Imam Shafi'i ya ce na ji daga wajen sama da mutum ɗaya cikin ma'abuta ilimi, kai ban samuwa wani saɓani ba dangane da ma'abuta ilimi, inda duk aka kawo alkitab aka kawo alhikima, to alkitab din in dai manzon Allah yake magana akan sa ana maganan Qur'ani ne, alhikima din kuma ana nufin hadisi. An fahimta ku? Da aka aikin manzo sallallahu alaihi wa sallam kenan, yatlu alaikum ayatina, karanta ayoyin a matsayin lafazi da mutum zai iya karatu, wa yuzakkikum, tsarkake mutane daga munanan halaye zuwa ga kyawawa.